Warawadatu, da kanta sai ce ado ta kimtsa duk abin da zai ɗau hankalin ɗana bai da ta bayyana shi ran nan. Ta ci ado ta kimtsa. Bayan ta yi wannan ado, me ta yi?
وغلقت الأبواب.
Wa gallaqatil abwab. Gida ne na sarauta, duk ƙofar gidan sai da ta kulle. Bayan ta kulle ƙofa, sai ta je ta kintsa, ta daga labule, ta tsirara, ta ce zan kira ya zo i ganna a wannan hali, daga ni sai Allah, ba zai haƙura ba. Ka san annabi ya ce kar ka yadda ka shiga sirri kai da ya mace in ba zu muharrama ba, na ukun ku shedan, in ba ta kai hari ba kai sai ka kawo hari. Yasa yanzu ga ta a ɗaki za ta kira shi.
وقالت.
Ta ce Yusufa, sai ta so. Ai ba wasa tsakanin su. Gadan gadan ita ho ɗaki, iya daga labule ya shiga leka wanda zai sai ganta a mummunan hali. Hankalinsa ya tashi, jikin ya riƙa rawa, sai ya juya zai gudu. Hi talla zo zo Yusufa, hai talaka, ai ya rage naka, hawo gado isbil fi kuru kuru ta faɗa alfasha. Da iji wannan sai ya ce Ce ma'azallah, a'azana Allah wa ajarana, ala kare ni dan wannan kika kira na.
قال معاذ الله. إنه ربي أحسن مثواي.
Yace innahu rabbi ahsana masawa, mijinki shine ubangidana, ya ɗaukaka ni, ya mutunta ni, eh, ki ɗauke ni tankar da uba, ki ce na kusance ki, so kike ne zalunci.
إنه لا يفلح الظالمون.
Yace ai azalimi baya rabauta. Duk inda ake zaki sa ido a iya jin daɗi, karhe baya kyau. Duk abin da mutum zai tsaya wa gaskiya. Kaji su biyu kama wa'azi, daga ita sai Allah. An ce a zamanin fa ba mai kyanta, shi kuma ga ɗan shekara 30 ko mace huɗu ya riki su biyu da kai ne ba wanda tun ba a je lungun ma kana ba da tukuici.
ولقد همت به.
Allah ya ce duk da wa'azin ta fitina da shi, sai ta iyo kansa tana yabansa, gashin kansa ne, idaniyarsa ne, hakwaranka ne. Lokacin da take mar wannan yabo.
وهم بها.
Wa hamma biha shine wasu malamai suka ce sai da ta zaburo sha'awarsa, da aka yi rufin kuɓutar da shi, aka fitar da maniyarsa tsakanin farce da farce. Aka ce san wannan ba haka ba ne, annaba ma'asumai ne, ba sa zina, bai yi sha'awar ta ba. Hamma biha, ya niyyar an gaje ta da dai tsira.
لولا رأى برهان ربه.
Allah ya ce domin mun nuna mar hujjoji daga wajenmu. Aka ce wannan hujja da igani, Allah ya ce wala taqrabu zina, ko kar ma kusanci zina, innahu kana fahishatan wa sa'a, zina mummunar hanya ce. Da shi a gurin Allah da ya ce kar mi zina, ƙaunar me yake? Duk duniya mu zama fir'auna, Allah ba zai ragu ba. Gani ne alal alami, ko mu zama annaba ba za mu daɗa Allah ba. Da ya ce kar mi zina, in mun komo hadisin manzon Allah, ma'aiki ya ce a zina dainu, ita zina bahi ce. Duk me yi, manzon Allah ya ce ku ƙyale, ko iya kabari ayan da haifa sai sun yi. To kaga ba daɗi a yi da yarka kakkai da yar wani, kar a yi da matarka kakkai da matar wani. Yasa zina masifa ce jama'a. Inda mai zina a taron nan, Allah ya shirya shi. Eh, inda mai zina Allah ya shirye shi. Eh, dan kar ka ga mai sabo ka tsine ma ko kai dariya, a'a, kai ka ce Allah ya shirye shi ka wuce. Duniya kogi ne ake linka sai wanda ya haye. Kuma ko manzon Allah in ya ga mai laifi baya masa abin nan, sai dai in ya hau kan mambari iya huɗu ba ya ce me yasa mutane suke kaza, me yasa mutane ke kaza. Yasa tsakanin mai sabo sai dai addu'a, masu yin Allah ya shirye su. To su biyu ta matsa tace sai an yaka ce a'a. Lokacin da ta matsa sai Allah ya bayyana masa sura tankar ta annabi Yakuba mahaifinsa, kamar ido ko ta windo a ɗaki, ce Yusufa, ka taɓa ganin tsuntsu ya sauka kan bishiya, yayi niyya zai tashi ji ba fuffuke jikinsa zuwa bishiyar yamar alheri, kar ka bata min zira. Mu je majibu.
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء.
Allah ya ce bai yi ba haka nan muka yi niyya mu tafiyar a gare shi mummunan aiki da alfasha, shine zina.
إنه من عبادنا المخلصين.
Allah ya ce Yusuf iya cikin bayana mukulasi. Ka san su mukula sina, mukuli sina daban, mukula sina daban. Su mukula sina sun fi ƙarfin shedan kenan. Ai ko shedan kaga lokacin da ya ce zai halaka zirar Adam, sai da ya ce illa ibadaka minhumul mukula sina. Yace amma Allah banda bayan ka mukula sina mun fi sun fi ƙarfi na. Kaga ku ai zamanin manzon Allah aka ce idan Sayyidina Umar ya zo guri, to shedan baya zuwa gurin. Wannan su ne mukula sina. Mu ma Allah sa mu cikin salihan bayi.
واستبق الباب.
To ta ce sai an yi, ya ga shi ku ba za a yi ba. Wasta bakal ba, sai ta da gudu ido shi ƙofa, sai ta bi shi.
وقالت قميصه من دبر.
Wannan rige-rige da ake har ta kamo rigarsa ta baya tana ja, tana rufa min asiri, ka juyo ayi anan ba. Ya ga shi ku akan ayin sai dai a mutu. Ya ja riga, riga ta yage, gudu ike bin sa take.
وألفيا سيدها لدى الباب.
Allah ya ce gudun nan ba a yi birki ba har gaban sa gida a mijinta. Iya sai a ofis sai ga mace ga Yusuf. Daga shi sai wando, daga ita sai zani. Suna haki. Mai gida hankalin sai tashi. Ya ga to me ya faru a gidan nan, wannan abu ya faru. To ana zuwa gun buɗar bakin matar. Ka san mace ba za ta ji kunya gaban mijinta ta magana ba. In Allah ya maka kyakkyawar kyauta, aka baka mace saliha, in ka ce wance ta yi ta yi, ki bari ta bari, kuna zaman lafiya, to kai wa Allah godiya. Kar ka yi fariya, kar ka na fi ƙarfin gidana, an ki sa amin kaza, Allah ne ya taimake ka. A ai mace aka baka da'ira, yanzu nan ka wuce kan titi kana zance kai kadai. Eh, yasa manzo Allah ya ce ad-dunya mata'u, duniya jin daɗi ne ƙarami, sai ya ce kaira mata'uha, fiyayyen daɗin duniya mar'atin saliha, a baka mace saliha, in ji manzon Allah. To miji ba zai gyara mace ba, sai dai iyaye su yi tarbiyya su baka a gyare. To yanzu tarbiyya ce take da wahala kuma. Eh, Allah gyara halin mu. Yayin da aka zo gaban mijinta iya.
Kawo kaina in tambaye ka me sakamakon
من أراد بأهلك سوءا.
Wanda i nufin mummunan aiki ga iyalinka. Kwancan kin na bacci. Leƙawa da zan sayan yaron nan ya hau kaina. Kai ne sai na ga shine muka riƙa kokuwa. Na kwato in gudo, ga idan sa ya rufe ya biyo ni gaban ka. Abin kunya zai faru garin nan.
إلا أن يسجن.
A kai shi kurkuku, a kulle shi.
أو عذاب أليم.
Ko a tufe shi, a zane shi. La ilaha illallah. Ina kwantar ji iya sun tani na. Mai gida hankalinsa ya tashi, Yusuf sai ya fishi. Dan bai baro gun da a tona mata asiri ba, sanda ya gudo da ta tsaya a duniya ba wanda zai san an yi abin sai Allah. Amma an zo nan ta faɗa haka, da ransa ya ɓaci sai ya magana.
قال هي راودتني عن نفسي.
Ce shi rawadatu ni annabi. Wallahi ta ce na zo, tace kaza, tace kaza, tace shine ya ce ita ce, aka rasa mai gaskiya. Dan a can kuka iyo abin ku ba da ya san mai gaskiya sai Allah. To da ke mun Qur'ani shine shugaban komai. Sai Allah ya ce maka yadda abin ya tafi.
وشهد شاهد من أهلها.
Allah ya ce mai shaida ya shaida tsakaninsu. Wannan shaida shine wasu malamai suka ce jariri ne. An kawo mata reno, Yusuf ya ce a ɗauko jaririn. Wasu malamai suka ce a dattijo ne dan amanta. Ka san da dattawa suna da daraja ko? A dattawa da suna da daraja banda yanzu. Da tsoho ɗaya in ya ce kul a bar magana an batta, banda yanzu. Da samari su ga da tsoho da kaya da gudu su ce ga baban wani, sai su karɓo kaya. Yanzu wani ko uban ya gani da kaya ba zai karɓe shi ba. Yanzu in ka ga yaran nan kanana da gudu sun turi tsoho, ta za su yi baba da ko ne. Eh, gashi ko annabi ya ce albarkatu ma a akabirukum. Albarka tana jikin manyan ku, ku neme ta. To wannan dattijo shine ya ce kai tun kan ku zo mun ji tashin hayaniyar ku. Ko mun san makircin mata, abin da za mu leka mu gani.
إن كان قميصه قد من قبل.
Za mu duba rigarka, in mun ga rigarta ta yage daga gaba, فصدقت, ta yi gaskiya, ka neme ta.
وهو من الكاذبين.
Ka yi kuskure, kai ka auka mata bata amince ba.
وإن كان قميصه قد من دبر.
In ko mun duba rigarka mun ga ta yage daga baya, Ƙarya ce maka.
فكذبت. وهو من الصادقين.
Kana cikin masu gaskiya, dama mai gaskiya.
فلما رأى قميصه قد من دبر.
To riga tana can inda aka yi hayaniya. Aka je aka ɗauko riga. Aka ware ta idan jama'a. Sai ga gaban riga kalau. Kaga da shi auka mata za ta ci kwala ko? To sai ga gaban riga simil, baya kuma ga riga ta yage, dama ya ba da zancen cewa ina gudu tana kamo ni. Mijin ya ga gaskiyar Yusuf sai ya ji daɗi dan yana son Yusuf. Sai ya ce,
قال إنه من كيدكن.
Ya ce tirɗinki, wannan iya daga cikin sharrin ku ku mata.
إن كيدكن عظيم.
Ya ce ku ko makircin ku ga maza abu ne mai girma.
يوسف أعرض عن هذا.
Gidan tara ke. Ya ce to Yusuf ka daure, ka kau da kai, ka yafe mata, ka haɗe wannan abu labari, kai mata ahuwa.
واستغفري لذنبك.
Kuma ki je ki tuba ga Allah.
إنك كنت من الخاطئين.
Kina cikin masu ganganci. A kuskure, ai ba kuskure ba ne, ganganci. Ai kadi'ina ko? Baka ji Allah ya ce inna fir'auna wa hamana wa junuduhuma kanu kadi'ina. Kaga bakaken ai iri ɗaya ne. Ganganci, kaga fir'auna ma Allah ya kira shi mai ganganci. Saboda a duniyar nan fir'auna ya taɓa jere shekara 400 saboda lafiya ko atishawa bai ba. Amma ya ƙi ba Allah. Ita ma sai aka kira nata ganganci saboda ai ita ta matsa sai an yi. Kaga in kuskure ne ai muna addu'a mu nemi kuskuren ko? Mu nemi afuwa. A amanar rasulu mu ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. To shi Yusuf sai ya tafi zai mata afuwa, dama mu'mine ko? Wal kazimin al gaiza wal afina anin nas. In an nemi afuwa sukan yin afuwa. Eh, haka ake buƙata mu ma mu riƙe yan uwa musulmi. Amma yanzu al'adar mutum wai kamar ya rama. Yace ƙyale na fihi mugunta. Ina ma alheri ka fi shi. Eh, shikenan ya mata ahuwa, ita kuma ta tafi ta tuba. Mai gida ya miƙe ya ce to jama'a sai a rufe maganar nan. Manyan mutane ne. Ofis ne. Minista fa. Yace to magana wannan magana sai mu binne ta a nan, kowa ita kansa. To ai dan adam tara yake ba goma ba. Wa'annan mutane duk wanda ya je gida ya ji daɗin miyar matarsa sai ce kin ji, kin ji abin da ya faru. Wancan ma ya faɗa, wancan ya faɗa, sai abin ya ga cikin gari, sai abin ya gudana, sai yaya?
وقالت نسوة في المدينة امرأة العزيز.
Sai ga jama'u daga matan gari suna waƙa suna matar sarkin garin nan.
تراود فتاها عن نفسه.
Suna a ta nemi yaron gidanta su kaza, wannan abin kunya har ina.
قد شغفها حبا.
A'a, san yaron ne ya lulluɓe ta.
إنا لنراها في ضلال مبين.
Suka ce muna ganin ta cikin bata bayyanan ne. Ki girma a gaban ki yau ki kulle tsare ki kulle daki ki ci ga abin da za a yi. La ilaha illallah.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن.
Allah subhanahu wa ta'ala ce lokacin da suke bata mata suna, ana gadar abin cikin gidan suna kan titi, yara na bayani cewa gashi ta nemi yaron gidanta da aikata wannan abin. Ana nan, ana nan, har ke ga yara na shigowa gida suna tafi suna gada suna imra'atul azizi turawidu fataha. Allah ya ce, Allah subhanahu, Allah ya ce falamma sami'at bi makrihinna, lokacin da ta ji wannan bata mata suna, arsalat ilayhinna, sai ta kira mijinta ta ce to ina so ka ba mu iko za mu tara mata a gidan nan. Ya ce to a tashi lafiya. Kamar yanzu kamar matar gwamna ta ce matan ciyamomi gobe su zo. Ai sa bullo ko? To Allah ya ce to arsalat ilayhinna, sai ta aika takardu, maza ku do gidan sarauta, biki ya samu gayyata wace. To ka san ko mata biki shine ibadar ko yanzu. To da ta tabbatar za su zo su amsa kiranta, Allah ya ce wa atat kullu wahidatin minhunna, wa atat kullu muttaka ko wa atat lahunna muttaka. Sai ta Tana kowace abin marmari, kamar malamai suka ce gurji ta ajiye musu. A ya san gurji ko? Ko da kina ya san gurji. To da ta tada da musu gurji, wa ta kullu wahidatin minhunna sikina. Bayan kowace ga gurin zama, sai ta tadar musu wuka wacce za a riƙa yanka wannan fere gurjin. To da ta tabbatar sun raja'a akan abin da ya kawo su, wa qalat tukurji alaihinna, ta ce sai na Yusufa nan kai daɗe a ramma mata an ji ba kuma haɗaki ai gayya da yawa ba za ku rama ba. Ta sai ce bari in tashi in fita. To ba dama ya fito sai ta tsakiyar su. Sun yi sahu dan sun yi sahu, sun kalli juna. To Yusuf ba wanda zai gan shi hankali bai tashi ba, sai ya ji yana kaunarsa. Dan in ka kalle sai ka ji in yunwa ce babu, in bakin ciki ne babu, in yi murmushi sai kaga haske na fita a kwararsa, in ji manzon Allah. To da zai fito an ce ba ado'i ba, wando ma yasa a daddangare. Ka san kyakkyawan mutum ko fushi ya sai zama ado. Fushi yasa kaga a aure Allah yake cewa fanki huko ma da bala min nisa'i. Wanda duk zai aure Allah yake neman matar da ta burge shi, kana ganin kyanta, to Allah ya ce a haɗa ku. Eh, kaga aure ba a idan a rabu, kai namiji ne ita mace, ko fushi ta mata ran sai ka lalashi a barka ko. Eh, amma an ta nuna halin su na mata. A tun farko ga ta ga kamar ta kura ba ki kyau ana kallon ki, ran da ta fushi ba ita ba gidan ma sai maka duhu. Sai sa Allah ya ce fanki hu ma dabalakum, ku auri mata amma wanda suka burge ku, suna son ku, suna kuna son su. To baka ga zamanin Sayyidina Umar ba, aka yi wani balarabe a Madina, in ya fito saboda kyansa in mace ta kalle sai zanin tekunci. Eh, ta zo Sayyidina Umar ba wasa, ya ce a kamo shi. Eh, aka zo da shi fadarsa, Amirul Mu'minin ya gan shi, ga hanci, ga ido, ga kunne, ga kyan halitta. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Da aka ce to aje a matar kwabo, saboda an ga su masa luwai luwai irin tasin nan ya gyara ta, saboda ko ya dan rage kyau in kan yana kyalli. Da aka yi matar kwabo ya kara kyau. Su haka Yusufa yake, haka zantuwa, haka Yusufa yake, duk abin da ya sai ya dace da shi. To Allah subhanahu wa ta'ala yake da ifito falan ma ra'aynahu.
رأينه أكبرنه.
Dan dakata, Allah yake falan ma ra'aynahu. Eh, wannan ce malamai suke lakari da ita ko. Eh, falan ma ra'aynahu, Allah yake da suka gan shi ya fito i kalle su, suka kalle shi, ai duk wacce ta gwale idanta ba kibta ido, bakinta sai dai ya wuri duka zuba. Aka bar nahu, Allah yake sun girmama shi. Kai wa qata'ana aydiyahunna, Allah yake abin da suke yanka wannan gurji sai su daina yankan, su riƙa yanka hannunsu, jini na zuba ba su sani ba. Wa qulna hasha lillahi ma haza bashara, suna mamakin Allah, wannan ba mutum ba ne, in haza illa malakun karim. Eh, wannan mala'ika ne, a mala'ikun ma ne shugaba. Ya fita ya bar gidan, sai ta fito shugaban ta zo ɗaki ta kunya ta sa tsakiyar taro, ta ce wannan zalikun na lintina ne fi wannan yaron gidana ne wanda kuke zargi na akan sa Yusuf. Mutum ne wannan mutum ne. Suka ce to in dai namiji ne mu ma ba mai barin gidan nan, abin da kika nema a yi ma ya fi an dana. Eh, ta ce wallahi so ma Allah kenan. Ta shine ya shiga kuma wata fitina sabuwa. Da shine bayan wannan kuma duk matar da ta koma gidanta daga nan ba ci ba sha, sai tunanin Yusuf.